المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 18 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 hijiriya, wanda ya dace da 28 ga watan uku, shekara ta 2024 miladiya. Za mu ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan sura mai albarka, Suratul Ƙasas, aya ta 21, a wannan gari mai albarka, garin Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Najeriya. Alarma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين.
Labari ya yadu a ƙasar Misra cewa Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi kisan kai, ya kashe wani Baƙibɗe. Fir'auna ya samu labari, ya ce a nemo masa nan Musa, zai kashe shi, zai ɗau mataki, tunda ya yi kisan kai shi ma za a kashe shi. Sai ga wani bawan Allah mumini a cikin gidan Fir'auna, mutum ne mai imani, a can wato wajen gari ko ƙarshen gari ya zo yana sauri, shine ma'anar yas'a. Ya zo yana sauri yana neman annan Musa alaihi salatu wassalam. Yayin da ya zo wajen shi sai ce, ya Musa, innal mala'a ya'tamiruna bik. Manya-manyan gari, mutanen Fir'auna suna ta shawara a kanka don su kashe ka. Kalmar ya'tamiruna bika tana nufin at-tashawur fi ma bainahum, shine al-i'timar. Kullun min al-mutashawirina ya'muru al-akhar, kowa yana ba wa ɗan uwansa umarni cewa mu je mu halakar da wannan bawan Allah, kamar yadda Allah ya ce wa tamiru bainakum bima'ruf, ay tashawaru bainakum bima'ruf. Na ji mutane suna ta shawara a tsakaninsu da Fir'auna da mabiyan shi za su kashe ka. Fakhruj inni laka min nasin, ka fita daga wannan gari ya kai Musa, ina maka nasiha. Matuƙar al'amarin haka yake, kar ka bari su kashe ka. Wala tu'rid nafsaka ko tu'rid nafsaka lil khatar, kar ka jefa kanka cikin haɗari. Inni laka minan nasihin, ni ina cikin masu yi maka nasiha. To wannan mutumi, malamai suka ce wani mutum ne shi mai imani ne, amma Fir'auna bai san yayi imani ba. Yana cikin mabiya Fir'auna, amma Fir'auna bai san mai imani ba ne. Annabi Musa ya amsa kiran shi, fa kharaja minha, sai ya fita daga garin Misra khaifan, yana mai tsoron azzalumai Fir'auna da mutanensa, ya tarakkabu Wato yana ta sauraro ko yana ta tarakkubi, yana bibiya ko za su kai mai farmaki. Ya ce rabbi najjini min alqawmi zalimin, ya Ubangiji ka kuɓutar da ni da ikonka, bi qudratika wa fadlika, min alqawmi zalimin, daga mutane azzalimai. Bi an tukhallisani min kaidihim, Allah ka kare ni daga makircin su kuma ka shiga tsakanina da ni da su. Ya Allah, ban yi nufin kashe musu mutumin su ba, na yi ne don na kore zalunci da za a yi. To yanzu gashi Annabi Musa dai an bai shawara, an ce mai Fir'auna yana neman shi, ya tattara ya fita ya gudu. Daga nan malamai suke cewa yayin da mutum ya ga za a yi mai ta'addanci, ba wai tsoro ba ne don ya gudu, ba tsoro ba ne. Kar mutum ya tsaya a halakar da shi. Inda yadda za ka yi ka gudu ko ka ɓuya ko ka je wani wuri, to wannan ba laifi ba ne. Kun ga wannan annabi ne cikin annabawan Allah, aka zo aka ce masa ana neman ka za a kashe ka, sai ya fita yana mai tsoro, yana mai ɓoye kanshi, ya lallaɓa ya bar garin. Ashe wani uzuri zai iya sa ka fita ka bar garinku. Rashin zaman lafiya, ana neman ka da sharri, ko za a zalunce ka, ko ana neman a raba ka da ranka ko da iyalinka. Da haka ba laifi ba ne mutum ya gudu ya je ya ɓuya don ya kuɓutar da rayuwarsa ko ya kuɓutar da mutuncinsa kada a tozarta shi. Daga nan wannan sura ta gama ba mu labarin rayuwar Annabi Musa a tsakanin garin Misra da kuma Madiyana. Bayan girma ya zo masa, ya kai Munzali da kuma irin jarrabawan da ya gama da ita na kisan kai da yi ba da niyya ba. To ya fita daga gari zai tafi Madiyana. Mai Allah ya ce?
ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل.
Yayin da nan Musa ya tinkari garin Madiyana, saboda Madiyana din ba ta cikin mulkin Fir'auna, da aka ya fita ya bar wa Fir'auna ƙasarsa. Walamma tawajjaha tilqa'a, yayin da ya fuskanci wato a garin Madiyana, tilqa'a Madiyana, wannan mansubun ne ala zarfiyya almakaniya in ji malaman nahu, amma asalinsa ismu masdar ne, kamar yadda ake cewa dari tilqa'a daru fulan, idan suna daidai suna seti da juna. Kalmar Madiyana suna ne na ƙabilar Annabi Shu'aibu ko kuma alƙaryar Annabi Shu'aibu, wanda Annabi Shu'aibu yake rayuwa a cikinta. An ce da garin Madiyana Madiyana ne, an danganta garin zuwa sunan wani ɗan gidan Annabi Ibrahim mai suna Madiyana Ibnu Ibrahim alaihissalam. To sai aka ba wa garin suna Madiyana, amma asalin Madiyana ɗin sunan mutum ne, ɗan gidan Annabi Ibrahim ne. Ba da ma ya fita, an ba shi shawara ya bar garin, Yana mai cikin tsoro, yana tarakkubi, yana yi, yana duba baya, yana duba gaba, saboda Fir'auna ya tura a neme shi, za a halakar da shi. Sai ya tunkari garin Madiyana, can ƙarshen Sham da Hijaz, a ta ɓangaren hagun ɗin ƙasar. Yana fuskantar wurin, yana tafiya, yi addu'a, ya ce: "Asa rabbi an yahdiyani sawa sabil." Da sannu Ubangiji na la'alla zai shiryar da ni hanya wacce take ta daidai. A nan abin da yake nufi, asa rabbi alladhi khalaqani bi qudrati, Ubangiji na da ya halicce ni da ikonsa, wa tawallani bi ri'ayati wa tarbiyati, ya ɗauki nauyina da kulawa da ni da ya mun tarbiya, zai shiryar da ni zuwa ga hanyar da tafi kowace daidai da za ta kai ni gurin tsira kuma ta kuɓutar da ni daga hanyar azzalumai. Yana fita ne wannan addu'ar, asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil. Abinda ake nufi da sawa as-sabil shine at-tariq al-mustaqim as-sahal al-mu'adda, hanya mai sauƙi wanda za ta kai mutum inda yake so, ila naja, zuwa ga tsira. Wannan min idafati sifati ne ila al-mawsuf. Abinda ake nufi, asa an yahdiyani rabbi ila at-tariqi al-wasat al-wadih, da sannu Ubangiji na zai shiryar da ni zuwa ga hanya ta tsakiya ta daidai, ba zan bata ba. Allah ya karɓi addu'ar Annabi Musa bayan ya yi tafiya mai tsawo, ya yi tafiya, ya sha wahala, ga yunwa, ga zafin rana, ga daji, ga ba abinci, ba abin sha. To shine Allah ya ba da labari da ya isa garin Madayanan, me ya faru?
ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير.
Ya kama hanya, bai tsaya ko ina ba sai garin Madina. Allah ya ce walamma warada ma'a Madina, yayin da ya isa wajen wani ruwa na Madayana. Wasu suka ce ruwa ne, wasu suka ce rijiya ce da ake ɗiban ruwa ana shayar da dabbobi. Waje da alaihi ummatan minan nasi yasqun, sai ya tarar da tarin jama'a suna shayar da dabbobinsu ruwa. Wa wajada min dunihim imra'atayn tazudan, a gefen su sai ya ga wasu yara 'yan mata guda biyu suna ta koran dabbobinsu kada dabbobin su shigo inda mutane suke. Yana isa ya tarar da wannan matsala. Imamul Qurtubi, Allah ya masa rahama, yake cewa wuruduhul ma balagahu, da aka ce walamma warada ma a Madayana, ana nufin yayin da ya isa gurin ruwan Madayana, ba wai shiga cikin ruwan yayi ba. Kalmar wurud tana zuwa da ma'anar dukhul. Ta'ati kalimatul wurud bi ma'anar dukhul fil mawrud, kamar yadda kalmar wurud tana zuwa da ma'anar al-ittila'i alai, leƙo abu, ganin abu, wal bulughu ilai, da isa wurin.
Ko da mutum bai shiga ba. Da haka walamma warada ma a Madayana, ana nufin walamma wasala ila ma'i Madiyana, yayin da ya isa zuwa ruwan Madayana. Wajada alaihi ummatan minan nas wa wajada min dunihim imra'atayn tazudan. Ya tarar da 'yan mata suna koran dabbobi. Daga kalmar azzaudu ne. Azzaudu a Larabci tana nufin attardu da addaf'u da alhabsu, kamar yadda ake cewa zada fulanun ibilahu anil haudi, wane ya kori raƙumansa daga tafki. Zudan da ziyadan ko zayadan ana nufin wato tsare abu da hana shi zuwa wuri. Abinda kawai ayar take nufi, Annabi Musa ya ji ya samu mutane masu yawa suna shayar da dabbobinsu da raƙumansu a wajen wannan ruwa. Ya tarar da kusa da su ga wasu 'yan mata guda biyu suna koran dabbobinsu, suna hana su kar su je wajen ruwan, suna bari su jira idan mutane sun gama sai su kuma su shiga, saboda ba su da ikon su je su cinkoso da maza a wannan lokacin. Annabi Musa da ya gansu yana cikin dawowa daga tafiya, da ke mutum ne mai himma da ƙoƙari, sai ce ma kuma, me kuke nema? Ma sha'anu kuma, me sha'aninku, me ya kawo ku wannan wuri? Me yasa na ga kuna koran dabbobinku daga nan? A nan ne suka bashi amsa, suna bashi uzuri. Qala ta su bi sai suka ce la nasqi hatta yusdira ri'a, ba za mu shayar da dabbobinmu ba sai waɗannan makiyaya wato sun gangara sun bar wannan wuri, mu kuma sai mu je mu shiga mu kaɗai. Wa abuna shekun kabir, babanmu tsoho ne mai girman shekaru. Annabi Musa ya fahimci cewa waɗannan mata ne masu kunya, mata ne masu kamewa, mata ne masu mutunci, ba su yadda su shiga cikin maza su yi cunkoso da su don biyan bukatarsu ba. Suka ce inna min adatina, mu a al'adanmu a garinmu, Allah nasqi mawashina, mu ba ma shayar da dabbobi sai mutane maza sun bar wurin, ba ma haɗuwa da maza, ruwan ya zama ba kowa sai mu, sai mu zo mu ɗiba, saboda mu ba a koya mana cinkoso da maza ba, mu mata ne, kuma ba mu da wanda zai taimaka mana da wannan aiki a gidanmu, ba mu da ɗa namiji, babanmu mu kaɗai ya haifa, mu ne 'ya'yansa mata, gashi ya tsufa ba zai iya kiwon dabbobi ba, ya tsufa ba zai iya zuwa yana ɗiban ruwa ya ba dabbobi ba. Bayan nan Musa ya ji wannan bayani nasu, tausayi ya kama shi haɗe da damuwa, ya yi gaggawa ya ce bari ya taimaka musu. Abinda wannan kissar take nuna mana, duk mace mai mutunci, duk mace mai kima, mace mai daraja, to tana ja baya-baya da shiga cikin maza, ba ta cunkoso da maza, ba ta kokawa da maza, ba ta turereniya da maza, don shi ne kare mutuncinta. Abu na biyu, kimar mace ne da darajarta da ɗaukakarta, duk abin da zai kai ta ta haɗu da maza ta janye jikinta. Muna kira ga iyayenmu mata su kula da wannan ƙissa, Su kare mutuncinsu, su yi taka tsantsan, su daina shiga cikin maza. Tsarin karatunmu da muke a jami'o'i da kwalejoji da ake barin maza da mata suna haɗuwa wuri guda, al'amari ne da ya saɓa wa Allah. Zunubi ne, saɓan Allah ne, haramun ne. Idan za su haɗu, sai dai kujerun maza daban, kujerun mata daban. Amma a saka mace balagaggiya a gaba, wani namiji ya zo ya zauna a kujerar baya a bayanta saboda ana jarrabawa ko ana karatu ko ana lacca, wannan ya saba shari'a. A asibiti, idan har ana yin layin karɓan kati ko wani abu ko layin bin likita, to a raba maza daban, mata ma daban. Taron siyasa, ku raba mata daban, maza ma daban, in har matan sun je. A makarantunku, duk wanda yake da iko ya yi makaranta ko yake da iko yake shugabantar makaranta, to kada ya haɗa mata da maza a waje guda. Wannan shine ake ce da shi ikhtilat, cakuɗuwa tsakanin maza da mata. Me yasa? Saboda shedan yana gindayawa ya shuka sharri a tsakani. To yau matanmu ba ma wai cakuɗuwa da maza ba, abubuwan da suke yi ya wuce hankali, ya wuce tunani, ya wuce kunya, ya wuce mutunci, ya wuce sani ya kamata. Yanzu mata so ake a cire musu kunya gaba ɗaya a fuskarsu. Rashin kunya kawai da rashin ganin kimar kai da darajar kai. Ba abin da ba sa yi. Yanzu a ofis, a wajen aiki, sai kaga an samu mutum da mace da namiji a ofis ɗaya, su tura ƙofa su rufe, su yi ta hira, kuma mata aure ne. Saboda ta tafi aikin albashi, za a bata 35,350 a wata. Kullum sai ta haɗu da namijin da ba nata ba. Da bala'in keɓanta da mata da ake a ma'aikatunmu, haddith wala haraj, ko da yar wani ne ko matan wani. Dole ne mu yi ƙoƙari mu samar da canji a cikin mu'amalolinmu da harkar kasuwancinmu da harkar gwamnatinmu. Duk gwamnati mai mutunci tana ganin mutuncin mata kuma tana kare cakuduwa da su. Wannan shine kamala, wannan shine daraja. Amma yanzu mace za ka ganta a kasuwa, jikinta yana gugan jikin namiji, ta je sayayya, bata damu ba, kuma shi ma namijin bai damu ba. Wani wurin ma sai kafaɗarka ta taɓa kafaɗarta kafin ku rabu. Duka a garin musulmi, a ƙasar musulmi, ka kasa gane mai bambanci tsakanin matan musulmi da kuma arnan su, tsakanin maza da mata. Kuma wannan ya nuna mana ashe ba a iya shari'ar Annabi Muhammadu ne kaɗai ba a cakuɗuwa da maza da mata ba, hatta Annabi Musa. Wannan yana nuna mana muhimmancin in ka ga mace ta kame kanta ka taimake ta. A tasha ne, a makaranta ne, a wurin aiki ne, mace mai rauni ce a taimaka mata, kamar yadda Annabi Musa ya zo taimaka waɗannan 'yan mata guda biyu. Yanzu ko makarantunmu za ka je, jami'o'i, Idan an je registration, wallahi akwai layi ɗaya ake yi, akwai inda ake layi ɗaya, mace a gabanka kana bayan wata. Me aka zo yi? An zo boko, an zo registration. Ka je ka leƙa ofishin wanda yake karɓar registration ɗin, ka ga musulmi ne. Maimakon ya leƙo ta window ya ce layin maza daban na mata daban, bai zai yi ba. Da 'ya'yan mata musulmi da na arna, da 'ya'yan mazajen musulmi da mazajen arna duka. Ba ma kare mutuncinmu, ba ma ba wa matanmu daraja da kima. Allah ya sauƙi halinmu. Annabi Musa da ya ga sun ja gefe, sun ja mutuncinsu, sun kare kansu, sai ya ce bari ya taimaka musu. Me ya faru?
فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Ya isa. Dan yanzu sai ka ce za ka ƙara. Kana jina ina mura kana bani da yawa. Ɗaya ɗaya za ka ban one one aya. Yawwa. Ka san mutumin na in ban taka mai birki ba, yanzu sai ka ji shi yayi nisa har ya isa Dukku. Annabi Musa ya tashi da kanshi. Fasaqa lahuma, sai je ya shayar da su ruwa. Abinda ake nufi, ya shayar da dabbobinsu ruwa don ya hutar da su. Ya ce ku yi zamanku, kar ku shiga cikin maza, kar ku shiga cikin cinkoso, ku je ku jira ni. A riwaya aka ce da ya je ya tarar da rijiyar, akwai wani ƙaton dutse a kan rijiyar wanda sai mutum 10 ne za su iya ɗage dutsen. Kawai aka ga Annabi Musa ya sunkuya, ya yunƙura, ya mirgina dutsen nan, ya ture shi gefe. Tun daga nan mutane suka tsorata da shi, suka ce kai, mutum shi kaɗai, shi kaɗai wannan aikin. Shi kaɗai ya zo yi wannan aikin. Ya ɗauki guga ya rinka ɗebo ruwa, sai da ya gumi sharkaf yana zubawa, wato dabbobin nan suna zuwa suna sha. Ya yi taimako, ya yi agaji, ya kuma yi duk abin da zai kama yi. Fasaƙalahuma summa tawalla ila zil. Malam da ya shayar da ruwan dabbobin ya gaji, bai tsaya ko ina ba sai ya nemi inuwa, saboda ya ji jiki sosai. Ya koma gindin inuwa ya yi addu'a, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ya ce ya Ubangiji, dangane da abin da ka saukar a gare ni, ayyi shay'in tunziluhu min khaza'ini karamika ilayya, duk abin da ka saukar ko za ka saukar na taskokin karamci, duk arzikin da za ka saukar ya Ubangiji, ni mabuƙaci ne. Ma'ana Allah ka bani alheri. Inni lima anzalta ilayya min khairin faqirun wa muhtajun. Kowane alheri za ka saukar, Allah ina so ka bani. Kun san me yake nufi da wannan addu'ar? Malaman tafsiri suka ce abinci yake nema tun da ya taho hanyarsa daga Misra zuwa Madayana bai ci abinci ba, sai ganye da ruwa.
To bayan ya zo ya wannan aikin wahala, shine ya ɗaga hannu ya ce, ya Allah, ka kawo min abinci. Shine lima anzalta min khair ilayya min khairin faqir din, kamar yadda malamai suka faɗa. Akwai riwaya daga Anas ɗan Malik, ya ce manzon Allah yana cewa lamma saka Musa lil jariyataini, yayin da annabi Musa ya shayar da waɗannan 'yan mata guda biyu, sun matawalla ila zilli, ya nemi inuwa ya je huta, ya yi addu'a, ya ce, ya Ubangiji, ni faƙiri ne, ni mabuƙaci ne, duk abin da za ka saukar na alkhairi a gare ni. Annabi ya ce wallahi tafi ɗaya na dabino bai da shi, tafin hannunsa na dabinon da zai ci wallahi bai da shi. Allah ya karɓi addu'arsa. Bari ku ji yadda Allah ya karɓi addu'ar.
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
Ya shayar da su ruwa da dabbobinsu, sun kama hanya sun tafi, sun isa gida. 'Yan mata ne guda biyu, ba su yi aure ba. Da suka koma, mahaifinsu da ya gansu ya ce, kai, hakkun dawo gida yanzu? Ya yi mamaki ya aka yi suka dawo gida da wuri. Sai suka ce, ai kaji kaji kaji, babu abin da ya same mu. Wallahi wani mutum muka samu mai kirki ya zo ya ɗiban mana ruwa wa dabbobinmu suka sha, ya ce mu taho gida kawai. Dattijon nan sai ya ce a aika wannan mutumi, a aika wa annan Musa kenan, a ce masa yana neman shi. To shine Allah ya ce faja'atu ihdahuma, sai ga ɗaya daga cikin 'yan matan nan guda biyu ta zo wajen Annabi Musa, tamshi alastihya, tana tafiya akan kunya, mashal hara'ir, tafiya na 'yan mata 'ya'ya, kamar yadda Umar ibn Khattab ya faɗa, ya ce kanat mustatira bi kummi dir'iha ay bi qamisiha. Tana tafiya tana jin kunya yarinyar, sai ta ɗauki hannun rigarta sai ta lulluɓe fuskarta, ta rufe kanta, saboda ba ta so maza su ganta. Wannan yana nuna mana cewa mace mai kunya mace ce mai daraja, kuma irin wannan yanayi haka matanmu ya kamata su sifantu da shi. Imam Ibn Kasir ya ce malamai sun yi saɓani, wai wannan dattijon uban yaran nan waye ne? Wasu sun ce Annabi Shu'aibu ne, wanda Allah ya tura shi zuwa ga ƙasar Madayana, wa ila Madayana akhahum Shu'aiba. Da yawa masu tafsiri haka suka tafi cewa Annabi Shu'aibu ne wannan dattijon baban yara 'yan matan. Hassan al-Basri shi ma ka yi faɗa, da wasu malamai kamar da Ibn Abi Hatim ya faɗa a cikin tafsiri. Imam Dabarani ya ruwaito hadisi daga Maslama ibn Sa'd al-Anazi, ya ce ya je bakunta gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana, sai annabi ya ce da shi marhaban bi qaumi Shu'aib, Sannunku da zuwa mutanen Annabi Shu'aib wa uktani Musa, da 'yan mata guda biyu na Annabi Musa, 'yan uwa. To kamar dai wannan yana nuna cewa duk da hadisin akwai abin cewa akan shi, Annabi Shu'aibu ne dai. Wasu malaman suka ce in ba shi ba ne, ɗan gidan ɗan uwan Annabi Shu'aib ne. Wasu suka ce a'a, wani mutum ne mumini mai imani cikin mutanen Annabi Shu'aib. Wasu malaman kuma suka ce ba Annabi Shu'aib ba ne kwata-kwata. Ai da Annabi Shu'aibu ne, ai da Ƙur'ani ya nassanta sunansa, ya yi bayaninsa kamar yadda ya ambaci sunansa a wasu wurare. Hadisan da suka zo suka yi bayani akan sunan shi ƙarara, ƙissarsa tare da na alheri na arziki, to ina da buƙata. Malamai suka ce abinci yake buƙata, bala'in yunwa yake ji a lokacin. To ashe Allah ya karɓi addu'ar, gashi an kira shi inda zai je zai ci abinci. Kai ba ma abinci ba, hamma ta aure ma zai samu. Allah ya karɓi addu'a. Annabi Musa bai daɗe ba a gindin bishiyar nan, kawai sai ga wata yarinya cikin 'yan matan nan guda biyu ta taho tana tafiya a cikin kunya da hijabi da afafi da kamewa, ba irin sauran mata ba. Sai ta yi masa amfani da ibara baliga mujiza a taƙaice, ta ce inna abi ya da'uka, bawan Allah, babana yana kiranka, lil huduri ilaihi, dan ka halarci inda yake, liyajziyaka ajra ma saqaita lana, don ya maka sakayya dangane da ruwan da ka shayar da mu da dabbobin da ka shayar da mu. Karanta.
فلم قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
Gashi ya taho. Wata riwaya malamai suka ce sai ce ba zai je ba, ai ni ba na muku aiki ne don a biya ni ba, naka ba zan je ba. Ta dage ta ce ka yi haƙuri ka je, ni cewa in ce maka ka zo. Ya tashi ya tafi. A wajen tafiyarsu sai yarinyar ta wuce gaba, sai iska take ɗaga jikinta, rigarta. Wannan duk ƙarin bayani ne na malamai kawai don a gane ma'anar ayar, amma ba ƙur'ani ne zo da wannan jawabin ba. Saboda kunya irin ta annabi da kamewa irin ta annabi da tarbiyya da ake so a koya mana dangane da kallon mata haram. Sai Annabi Musa ya ce da shi ke tsaya. Da ta tsaya sai ya wuce gabanta. Ya wuce gabanta sai ta ce to ya za ka yi ka gane garin? Ya ce in mun zo kwana ki ɗauki ganye ki jefa a ɓangaren inda zan yi kwana, ko ki ɗauki dutse sai ki jefa dama ko hagu. In ko ba ki jefa ba ina nufin na fahimci kina nufin in ta tafiya ne. Wallahi haka aka yi tafiyar. Bai yadda ta wuce gabansa ba ya ganta. Ɗan uwana ka ji tsoron Allah, ɗan uwana ka shafa wa kanka ruwan sanyi. Yanzu waya kake siya mai tsada ka yi ta duba hoton 'yan mata.
Ba ka jin cewa wannan idon naka Allah zai tambaye ka? Ana karanta Ƙur'ani ne don a yi aiki da shi, a yi koyi da shi, a samu rahama. Duk wanda yake buɗe hotunan 'yan mata ko a talabishin ko a waya ko a jarida ko a takarda yana gani, to kamar yana yanka wa kansa tikitin fushi ne da Allah ta'ala. Allah bai zai barka ba. Haramun. Wani ma zai ɗauki hoton wata kawai sa DP ɗin wayar shi. Haramun. Yayin da ya zo ya iso gidan, masu tarihi suke cewa lokacin da ya zo sai dattijon nan sai masa tarba na goma ta arziki, ya kawo mai abinci, ya kawo masa ruwa, ya kawo masa komai. Sai ya ga Annabi Musa ya ƙi ya ci. Sai ya ce, bawan Allah, bismillah, ka ci abinci. Annabi Musa ya ce, ba zan ci ba. Ka duba mutumin da yake kwance a gindin bishiya, yana jin yunwa, yana cikin buƙata, an ɗauko an bashi, ya ce ba zai ci ba. Wannan mataki ne na sama akan imani. Ya ce, me yasa ba za ka ci ba? Ya ce, aikin da na yi wa 'ya'yanka 'yan mata, ba na zo gidan nan ne don ka biya ni ba. Ina jin tsoron in na ci abincin nan, aikin da na yi don Allah kamar ka biya ni ne, don haka ba zan ci ba. Tsohon ya ce masa, a'a, a'a, ba na yi ne don na biya ka ba, kawai ka ci. Annabi Musa ya ce, ba zan ci ba fa. Tsohon ya ce, to ina son shaida maka, kafin ka zo da shekaru aru aru, ni halina ne, ni ɗabi'ata ce, duk wanda izo bakunta gidana sai na dafa masa abinci, na yanka masa nama ta dabba, sai na mai tarba na goma na arziki. Yaya za ka zo gidana bakunta, kana babban mutum mai daraja, in baka abinci ka ce min ba za ka ci ba? Ya ce, zan yi fushi, zan ji ba daɗi. Dattijon nan hankalinsa ya tashi saboda Annabi Musa bai karɓi abincin ba. Ba irin ka ba, kana cewa bismillah, ana cewa ka ce to yayi kyau, sai ka kwashe ka tafi da shi. Haba malam, haba. Wani ya taɓa gayyata ta haka, muka je wani wuri, ya kawo mana abinci. Wai ni Bafulatani. Na ce, a alhamdulillah. Ina faɗa, ya ce, ok, to a yayi kyau malam, mun gode. Sai ya tattara kayan sai ya shiga cikin gida. Sai da na ji haushinsa. To ai gaskiya ne, ƙwarai da gaske. Ni na so ya ɗan lallaba ni, ya ce, a bismillah, bismillah. Ashe shi ba zan ce ɗan banza ne ba kawai, wato ɗan duniya ne kawai. Ka san wasu haka suke, kana cewa ba za ka ci ba sai ya ɗauke kawai, sai ya shiga wani zance. Na ce, wannan fulatanci na yau kam ya karni. Wallahi mutumina, na so kam da na taba kam. Na horo ai, ya hora ni ne. A nan abin da nake so nuna muku yan uwana, abin da za mu koya a wannan kissa, muhimmancin girmama bako, muhimmancin mutunta bako. Ku duba wannan dattijo, ya ce shekaru aru aru duk wanda izo gidana sai na ciyar da shi.
Amma mu yau Allah ya jarabe mu, ba ma son baƙi, ɗaya kenan. In kuma baƙo ya zo mana, to sai mun wulaƙanta shi. A bar baƙo cikin yunwa, ba za a karamta shi ba, ba za a kimanta shi ba. Wanda Annabi ya faɗa cewa alamar imani ne girmama baƙo. Duk inda baƙo yake mutunta shi ake yi. Kuma ina gaya muku, girmama baƙo dole ne. Kuma an faɗi sifar Manzon Allah da karamcinsa, shi mutum ne mai girmama baƙi. Da haka ku mutunta baƙinku. Yar uwarka ce, ƙanin babanka ne, abokinka ne, wani dangi ne, wani maƙoci ne, abokin karatu ne, ko ma me ya kawo maka ziyara, ɗauki abin da kake da shi ka bashi. An gaya mana tarihin sahabbai wajen girmama baƙo. Wallahi mutum zai zo, iya abin da ya mallaka ne a gidan shi na abinci, sai ya hana 'ya'yansa su ci, ya hana iyalinsa da matansa su ci, ya ɗauko iya abin da ya mallaka ɗin nan ya ɗauka ya ba baƙon. Shi da matar su koma gida su kwana da yunwa. Suka ce su in dai baƙonsu ya ci ya sha, to ko ba a ƙoshe suke ba, za su gaya wa cikinsu sun ƙoshi. Yau fa mu in muka yi baƙo, ko ruwan sha ba ma bashi. Wallahi sau da yawa za ka je baƙunta gidan wani, kana zuwa sai zai ɗebe ka da surutu, ruwa ya kawo maka ba zai kawo ba. Amma kun sani tarbiyyar da iyayenmu suka yi mana, wallahi ina iya tunowa yanzu haka a ƙwaƙwalwata, muna yara ƙanana, iyayenmu da an yi baƙo ko baƙuwa, sai kaga an je an ɗauko kwanon sha, irin kwanon sha ɗin nan mai marfi, sai a ɗauko, sai a wanke, sai a cika shi da ruwa, sai a zo a ajiye wa baƙon. Talauci, talauci da rashi, ba abin da za a iya bashi a lokacin sai ruwa. Kai, wallahi yawa yawan mu a gidajenmu akwai randa, randa ce ta baƙi, in baƙo ya zo, saboda kada baƙo ya rasa ruwa. Nan garin Kumo a da, a shekarun baya, an yi tsananin rashin ruwa. Shekaru 40, 30 da wani abu, rijiyoyinmu ba sa kawo ruwa, kuma in sun kawo ruwa ko a siyo na tanki, in tanki ta zo daga Gombe ta shigo da ruwa, sai a bi layi a siya, sai a ajiye randa guda saboda baƙo. Ba fiya wata a lokacin, ba ruwan roba, babu kaza. Idan ku baƙo zai kwana, to daman abincinsa da wuri an gama yi masa. Iyaye cewa suke, idan abincin mutum 10 za a yi a gida, to a yi na mutum 11 saboda ko baƙo zai zo. Wallahi abin da ake kenan. Allah ya musu albarka iyayenmu, ba abin da ba su yi ba na mutunta baƙo. To amma yanzu abubuwa sun canja. Da duk wani gari da ka sani akwai gidan baƙi. Duk gari, duk ƙauye in ka shiga, gwamnati da sarakuna suna ware wuri na baƙi saboda matafiyi ko ɗan kasuwan da ya zo ya ci kasuwa, mota ta tafi ta bashi, ko ɗan kasuwan da ya zo kasuwanci jinya ta kama shi, bai iya bin motar garinsu ya koma ƙauyensu ba, a gidan baƙi yake kwana. Amma yau ina wannan tarbiyyar? Babu, ta tafi. Don haka mutunta baƙinmu, mu kimanta baƙinmu, mu daraja baƙinmu. Wani kuma zai ajiye baƙo a soron ƙofar gida, bai zai kula da shi ba. Ana ba da labarin wani bawan Allah, wani baƙo, gari ya waye, Yana jiran abin karyawa ba su kawo ba. Sai ga wata yarinya tana ta karaskiya da abinci, ta je ta dawo, ta je ta dawo. Ya zauna da yana jira. Da ƙarshe dai ya ce, ke, abincin nan na waye ne? Ta ce aike na aka yi. Ya ce ajiye shi a nan. Ya ce ajiye. Ya ce je ki kawo ruwa a buta. Ta ce aike na aka yi. Ce ajiye na ce a nan gurin. Ya wanke hannunsa ya tada abincin nan. Ya ce aikin banza, aikin wofi, a zo ajiye mutum yana cikin yunwa. Wani kuma gida ne irin na 'yan birni ya shiga, su ba sa tashi sai bayan 11 rana karyawa, kuma 12:30 ake karyawa. Shi kuma ya zo daga ƙauye, ya zo bakunta. Mutumin ka tun da asuba ya zauna a kan katifa yana jiran a kawo masa ɗumame tun da asuba. Shi ya saba a ƙauyensu ana dawowa asuba mata suke ɗora tuwon ɗumame a ɓararraka shi saboda a ci tun ƙarfe 6 a tafi gona. Goganka ga katifa mai kyau an ajiye masa, ya kasa kwanci a kanta, ya tashi ya zauna, ya ɗage labulen ɗakinsa, yana jira, yana ta duba agogo, shiru. Ƙarfe 9 shiru, 10 shiru. Masu gida suna ta bacci. To gidan 'yan boko ne, ba sa tashi sai 11. Mace ba ta ɗora abin karyawa ma sai 11:30, 12 ake ɗorawa. Da an ci abincin karya 12 sai a tafi masallaci, shikenan. Abincin rana ba sa ci sai bayan la'asar. 'Yan boko abincin daren sai sun gama kallo 12n dare, ƙarfe ne suke ci. Bakon nan ya ce kai, ya ce ba zan iya zama, ba zai iya zama a garin ba. Ya haɗa kayan shi har tafiya. Ya ce wallahi, ya ce ba zai iya yi ba. An kore shi a dole. To da nan Musa ya zo sai ya ba shi labari. Falamma ja'ahu wa qassa alaihi alqasas. Yace kaji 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 abin da ya faru, ni mutumin Misra ne, kuma an samu kuskure, na je na yi kisan kai. Sai na ji labari Fir'auna yana nema na da shi da mutanensa, suna shawara za su halakar da ni. Shi ne na fito na zo wannan gari, kai kuma yanzu nan na zo wannan ƙauye na same ka. Falamma ja'ahu wa qassa alaihi alqasas, sai tsohon ya ce da shi la takhaf, kar ka tsorita, najauta min alqawmi zalimina, ka kuɓuta daga mutane azzalumai. Ya Musa, kar ka ji tsoro daga Fir'auna, Allah ya kuɓutar da kai da duk wani azzalimi ga baki ɗaya. Wannan dattijon ne ya gaya annan Musa, ya masa albishir, ya ce to yau ka kuɓuta. A lokacin annan Musa yana buƙatar mafaka, yana buƙatar inda za a taimaka masa a rayuwa, saboda ya fito daga Misira yana tsoro. To yanzu ga abin da Allah ya yi, ya zo gidan mutumi kuma ya musu albishir, ya za a yi? Sai ka rufe.
قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين. قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج، فإن أتممت عشرا فمن عندك وما أريد أن أشق عليك ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
To sun ci gaba da labari, lokaci kuma ya ƙure mana, za mu dakata nan insha Allah. Ina ba da hamzari saboda mura da ta kama ni, na san ba za ku ji daɗin karatun ba yau. To kuma ni ma ba zan iya ba ku hutu ba kai tsaye, na ce bari in zo mu ɗan lallaɓa a haka. Amin summa amin. Ai murar nan a wannan teburin aka liƙa mun ita. Wallahi Allah ne ya jarabe ni da wani mai ɗora min ruwa a nan gefe na. Wallahi malam, ashe guba yake zuba mini. Kullum sai ya taho da ruwan sanyinsa a gora. In na yi karatu, na yi karatu, in ya bani na sanyin nan na sha, ba ga ina yin haka ba. In ka ga na yi haka da hannuna, ina nufin ƙaro ruwa. Wallahi sai jiya ruwan sanyin nan ya fara tambaya na. Yanzu yau da na zo zuwa sai na yi maganinsa, sai na da ko citta da tafarnuwa da kanamfari da masoro. Kafin ya fara ɗora min ruwa, na ce fara zuba min wannan ɗakin ɗin tukunna. To shine ka ji na sha ma ka samu wannan karatun. Kuma daga nan za mu yi ta bugawa da kai har a rufe karatun nan. Ka kawo ruwan sanyi, ni kuma in kawo maka ruwan citta insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.